Idan kana son content ɗinka ya ja hankali kuma mutane su tsaya su kalle shi tun daga farko har ƙarshe, ka fahimci wannan simple formula ɗin, wato TAP. Yawancin mutane suna yin content, amma mutane ba sa tsayawa su kalli videos ɗinsu tun daga farko har ƙarshe. Mutane ba sa masu engaging. Hakikanin gaskiya ita ce, ba wai don baka iya bane ba, rashin tsari ne, ba rashin iyawa ba. Akwai wata hanya mai mahimmanci, mai sauƙi da zaka bi wanda zai sa content ɗinka ya zama mai jan hankali, mai ma'ana kuma mai tasiri ga masu kallo. Wannan formula ɗin ana kiranta da TAP, TAP. Bari mu ɗan yi bayani dalla-dalla yadda mutane za su fahimta. T ɗin farko, wato topic, abinda za ka yi magana a kai. Topic shine abinda content ɗinka zai yi magana a kai. Za ka iya tambayar kanka, me nake son in faɗa wa mutane a cikin wannan content ɗin? Shin topic ɗin da zan yi amfani da shi yana da matuƙar amfani ga mutane? Domin kuwa kuskure ne yin content ba tare da direction ba. Yana da kyau ka zaɓi topic ɗaya clear da ya dace da audience ɗinka. Misali, yadda za ka fara content creation, dalilin da yasa bidiyo ba sa samun viewers. Wannan duk misalai ne. Sai abu na gaba shine A, wato angle, yadda za ka gabatar da shi content ɗin. Angle a nan shine yadda za ka kawo topic ɗin. Topic ɗaya ne amma yana da angle daban-daban. Misali, topic video editing, angle 1, kuskuren da beginners ke yi; angle 2, sirrin editing mai sauƙi; sai angle 3, abubuwan da suke hana ka girma daga inda kake a matsayinka na content creator. Wannan shine yake sa content ɗinka ya zama very unique. Then P, wato purpose, shine dalilin da yasa kake yin content ɗin naka. Shin wani dalili ne yasa kake yin wannan content ɗin? Me kake son ya faru bayan mutane sun kalli wannan content ɗin naka? Purpose shine me kake son ya faru bayan mutane sun kalli content ɗinka. Wato dalilin yin content ɗin kenan, abin da kake so ya faru bayan mutane sun kalla. Ka tambayi kanka, shin ina son su koya ne, ko ina so su yi comment, ko kuwa ina son su yi register da class ɗina na content creation? Idan baka da purpose a content, to hakikanin gaskiya content ɗinka zai zama random. A sauƙaƙe, TAP yana nufin topic, abinda zaka faɗa; angle, yadda zaka faɗa; purpose, dalilin da yasa zaka faɗa. Wannan shine TAP, wato TAP a takaice. Ta hanyar haka zaka samu content mai ma'ana gami da ƙarfi sosai. Wannan shine irin tsarin da muke koyarwa a class ɗinmu na content creation and the video editing. Yadda za ka yi tunani domin zama ƙwararren content creator, yacce za ka tsara content mai ma'ana da tasiri, tare da koyon yacce za ka gyara shi yadda ya dace. Idan kana son ka koyi wannan step by step, za ka iya man magana ta hanyar link ɗin da ke comment section, ko kuma ka bibiye ni a dukkan social media platform ɗina: Facebook, Instagram, Twitter, hamma da TikTok. Zamto kana da tsari, domin idan kana da tsari, content ɗinka zai fara aiki. Sai mu haɗu ku a bidiyo na gaba. Imam Suwaf.